Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra kashi na 9 wanda marubuciya Ummu Hairan ta wallafa. Ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana shiga faɗin nata ta ɗauki wayarta tana latsa-latsanta. Tana murmushi, hirar manyan mata na bata nishaɗi a group ɗin domin 'yar gata na Ummu Hairan wanda Anta Hajara ta biya mata ta sa ta a ciki. Tunda ta shiga bata ce komai ba sai dai murmushi da take yi. Wata mata ce a group ɗin ta ce, "Wato jiya na ji daɗin lectures ɗin da Malama Ummi ta yi mana a gidan nan. Na ba kafura kuka, kwana suka yi suna bala'i. Ina jin su da ke ba aiki ɗaki na yake ba, na kulle ƙofa ta." Sitikas wata ta tura ta dariya. Asma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta yi magana ta ji wata ta ce, "Ai ko ni da nake ni kaɗai jiya mun ji hafi ni da Abban Salam har kyautar kuɗi ya yi mu unguwar da na daɗe ina tambayar sa sai gashi ya ɗauke ni ya kai ni. Mu kam sai godiya Umma Hairan group ɗinki domin ki ‘yar gata tu yana taimaka mana wajen samun kan mai ‘yanci gurin rikakkun mazajen nan na zamani, babu boka babu malam." Suna saka da wannan tattaunawa ta ga an sa group ɗin mukulli. Bayan kamar mintuna 5 alamun rubutu suka bayyana a saman group ɗin. Sallama ce ta fara shigowa kafin mai rubutun ta fara da cewa, "Kamar yadda kuka sani, yau Umma Hairan ke gabatar da shirin Zuciyar Masoya. Ba Anti Mimi ce, ba Anti Mimi Mami ce, saboda haka zan koma gefe. Ni ma na yi sauraro. Anti Mami, bismillah. Ɗalibanku na sauraron ki." Ta sa alamun rawa ta yi ɗif abinta. Shuɗewar 'yan mintuna haka fara gabatar da lectures mai taken Zuciyar Masoyi. Matan sun ji nayi duk sun yi zukuɗin suna saurare. Jinjina kai kawai Asma take, ta ji manyan wadawadai. Tuni ta shiga hankalinta, wani abin idan Anti Mami ta faɗa har ɗaukewa numfashinta yake yi saboda kunya. Ta jima a zaune ko sallah ta kasa tashi ta yi. Bayan an gama lectures ne kuma aka tafi ɓangaren gyara. Hajiya Mandiya hamshakiya Umma Hairan ce ta karɓi filin da cewa, "Da yawan iyayenmu mata suna damun kansu idan za su aurar da 'ya'yansu da nemo musu maganin mata, wanda a zahiri ba abin da ya kamata ba kenan. Abu mafi muhimmanci shine ɗauki 'yarki ki kai ta asibiti, a yi mata gwajin sanyi, a yi mata hoton maranta. Idan ta tsallake ba ta da sanyi, fine, idan kuma akwai sanyi to aiki ya same ki. Ke uwa dole ne ki aiki da hikima wajen nema wa 'yarki lafiya, domin kuwa in dai da sanyi a jikinta ba namiji ba mace ma 'yar uwarta ba za ta yi kima a gurinta ba." Numfashi Asma ta ja cikin tsoro ta ce, "Mun shiga uku, sanyi kuma taf, to mu da ko a rarrabi ba a jiƙa mana ba, ya kenan?" Wawurar wayar ta yi ta yi tagumi ta kashe datar ta kira numba Anta Hajar. Ta ɗaga ta ce, "Anti, ki hau online. Umma Hairan na yin lecture akan ciwon sanyi a group ɗin domin ki 'yar gata. Ni fa kaina ya kulle." Kashewa ta yi ta sake kunna data ta rinka bin bayanan a hankali tana nazarin su. Tunawa ta yi bata yi sallah ba, ta miƙe ta ɗauro arwalla ta yi sallah. Bata ƙara hawa ba sai da ta yi wanka ta sa kayan baccinta ta kulle fat ɗinta. Ta haye gado ta ja bargo sannan ta kunna tana bin bayanan wanda bata gane ba. Tana tambayar Anta Hajara saboda an riga an gama lectures ɗin. Ta ji bayanai sosai har ta ɗauki na aikata gobe da safe. Washe gari tun asuba da ta tashi bata koma ba, ta gama gyaran fat ɗinta ta sanya wasu 'yan iskar riga da wando. Rigar armless ce, wandon tirikwata. Ta buɗe cikin akwatunan ta ɗauki takalmi sau ciki ta saka ta haɗe gashinta ta yi donut da shi. Ta sauko daga saman da ɗan gudu-gudunta ta buɗe ƙofar ta fice ta nufi gurin training ɗin gidan tana guje-gujenta da tsalle-tsallenta. Asim da ya dawo daga masallaci ya zauna a wani ɓangare na gurin ya zuba mata ido yana kallon yadda take sarrafa cikinta kamar babu ƙashi. Abin ya yi bala'in burge shi, bai san sanda ya ajiye jaridar ya zuba mata ido yana soke ajiyar zuciya ba. Dakatawa ta tana duba agogonta tana share gumi. 7 saura juyawa ta yi ta nufi fat ɗinta ta sake wanka ta sake kaya ta ɗauko wayarta ta nufi ɓangaren nasu. Bata tarar da kowa a falon ba. Ta taɓe baki ta fara naɗe kayan da ke falon. Bayan ta gama ta dafa musu tea ta zuba musu a flask da soyayyen doya da ƙwai. Ta jere musu ta yi ficewarta. Tana fita suka fito. Ƙamshi ya cika gidan suka sauke ajiyar zuciya. Mima ta ce, "Wannan yarinya ta shigo ne?" Kallon falon ya ce, "Idan haka kika bar falon ki to ƙila bata shigo ba." Ta bai baki ta zauna a dining ɗin. Ta buɗe kayan abincin ta fara duba zubawa. Ya yi murmushi ya sa kai ya fice. Ya nufi inda yake fakin motarsa, har ya buɗe zai shiga ji kamar ana kallonsa. Ya ɗaga kai sama. Asma ya hango tsaye a korido ɗin samanta tana cilla teddy sama tana tafewa. Jingina ya jikin motar ya zuba mata ido a fili ya ce, "Ko manta shirme ne ita." Kwafa ya juya ya shige motar sai tayar ya fice daga gidan. Ta yi murmushi ta koma ciki ta ce, "Na gama wannan aikin." Ita kanta ta gaji tana shiga bajewa ta yi a gado ta koma bacci. Sai biyu ta tashi bata wani damu ba. Ta miƙe ta yi wanka.
Ta sanya rigar ta iya gwiwa tare da ɗaure gashinta, ta sake shi, ta sa hular rigar, ta fito ta nufi part ɗin na Mimi. Tana tafe da Bluetooth a kunnenta. Lokaci huɗu har ta gota tana rangaji kamar itaciyar mangwaro. Ta shiga part ɗin na Mimi, tana jibge a kujera da kaganta da kanta hannu ta ɗaga mata hannu ta ce, "Hi baby, how far?" Bata jira amsar ta ba ta ce, "Sai haƙuri, yau mijina ya ce na kwanta na huta, zai shigo da abin da za a ci." Maganar ce ta makale lokacin da yake shigowa, ta haɗe yawun tsoro lokacin da suka haɗe da ido, ƙasa ta yi da kanta ta ce, "You are welcome, my girl." Kallon Mimi yayi da sauri, ita ma shi take kallo. Matsawa Asma ta yi kusa da shi, ta karɓi kayan hannunsa ta ɗora a center table, tana tafe ne tana wani kaɗa masa jiki. Ta sake juyowa ta wani kashe masa ido cikin matsiyaciyar ƙwaƙwalwarsa, ta ƙarasa gabansa, ta shige jikinsa. Ta yi ɗage ta sauke masa kiss a kuncinsa da ya sa shi rintsa idonsa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Matsawa ta yi ta fara buɗe ledojin kamar ya sa ta ya ja wata ajiyar zuciya ya zube a kujera. Wani tsalle ta saki ta faɗa jikinsa. Ta sake ɗaukensa. Ta sake sauke mata hot kiss a lip ɗinsa har da wani zura harshen ta gaba ɗaya. ‘Yar banza yarinya ta kashe masa jiki, ya kasa hassalawa kansa komai. Mimi ta haɗiye har wuya, kaɗan take jira ta fashe. Ta tsinkawo muryar Asim tana cewa, yana cewa, Asma tana cewa, "Ni na sani mijina shine gwarzon mazan duniya, baya min alƙawari ya saba, ina son ka har cikin ruhina." Miƙewa Asma ta sake yi ta nufi firij, tana gudunta na iskanci, ta ɗauko lemu da ruwa ta ajiye masa a side table ɗin kusa da shi. Ta ƙara matso masa da shi, ta nufi kicin ta ɗauko cup na gilas, ta ɗauki lemun ta tsiyaya masa, ta miƙa masa. Shi ko malalo banda kallon ta babu abin da yake yi. Kashe masa ido ta yi ta ce, "Ina son sanyaya zuciyar duk wanda ya sanyaya ta, musamman ma kai mijina." Sake miƙa masa ta yi ya karɓa, ta juya ta ce, "Ni na tafi na sake wanka." Ashar ta Mimi ta saki ta miƙe ta ce, "Ashe kawai karuwa ka ɗauko mana, wallahi ba ku isa ku yi min karuwanci a nan gidan ba. Kutumar ubancan." Ta haɓe baki ta yi ta ficewarta. Ta nufi part ɗinta ta yi wanka ta yi sallah, ta dawo falo ta shingiɗa abinta, ta ɗauki wayarta ta fara dannawa. Bayan sallar isha'i ta haye sama ta cire kayanta ta sa na bacci. Ta haye gado har bacci ya fara ɗaukar ta ci ana taɓa ƙofar. Miƙewa ta yi da magagin bacci ta buɗe ta ja baya da sauri, ganin fuskar sa babu annuri ya sa ta shiga hankalinta. Ya tako ya shigo ɗakin yana ƙare mata kallo tare da ajiye ledar hannunsa. Ya fara bin ɗakin da kallo. Bayan ya gama ya mayar da dubansa kanta. Ta wani rakuɓe jikin wayar, har yanzu fuskar sa a ɗaure take. Ya taka gabanta, bata aune ba ta ji ya cafki kunnenta. Ƙara ta saki, ya ɗora hannunsa a bakin ta ce, "Kar ki kuskura ki sa ni ciwon kai don ubanki. Ni sa'an ki ne da zaki rinƙa yi min wannan iskancin da karuwancin naki?" Sun koyar da kanta tai tana matsar hawaye, ya saki kunnenta. Ta ɗauka sauƙi ta samu kawai ta ji ya damƙi gashinta da ƙarfi, ai bata san sanda ta saki ƙara ba. Ya sake toshe mata baki, ya haɗa ta da bango, ya matse, ya ɗago kanta da ƙarfi. Ya matse bakinta ta rinƙa turjiyar ƙwacewa, ya ƙi sakinta sai hawaye da take har sai da ya ga ɗan jan lips ɗinta ya tsage ya fara zubar da jini, sannan ya sake ta ya cilla ta gadon ya ce, "Sha sha sha kawai, kalle ki kamar wan kenan har ji kike kin isa mace, zaki je zaki ke haɗa ni faɗa da matata saboda makirci irin naku na 'ya'yan matsiyata idan suka samu wuri." Numfashi ya sauke ce, "Kuma duk ranar da kika ƙara yi min abin da kika yi min, wallahi sai kin gane kuranki, sai na goge miki hadda. Za ki gane ni ba abokin wasan ki ba ne. Idan kin san ba za ki yi aikin da na baki ba, sai na canza miki tunda kin zama 'yar iska." Zama ta yi a gurin take tsaye, ta ɗora hannu a kanta ta rusa wani ihu, ya ja baya da sauri tare da kan daka mata tsawa ya ce, "Ke wai mahaukaciya ce ne?" Miƙewa ta yi baya ta ce, "Eh ɗin, ina ruwanka da ni? Kuma ba za a daina aikin ba. Ai ba don kai nake yi ba, ka san ba don tsoron ka nake yi ba. Arzikin uwata da kake tsiyatawa kake ci, banda haka kai ka isa na yi maka biyayya ma?" Cafka ya kai mata, ta ƙwace da sauri ta faɗa ban taki ta datse ta ce, Bakin na kama da babu zaƙi, yawon naka ƙarni yake, ko sweet baka sha, kuma ka fice min daga ɗaki na, ka zo kallon bilis to yaro, gara ma ka tafi kafin na yi maka ihun kwarto. Takaici ne ya sa shi murmushi, wato tun da yake bai taɓa ganin mutumin da yake ci masa mutunci ido biyu irin Asma ba. Ba ta tsoronsa ko kaɗan, wai yawunsa ƙarni. Wani takaici ne ya sa shi juya ya fice ya rufe mata ƙofar da ƙarfi. Ta sauke ajiyar zuciya ta buɗe bathroom ɗin ta leƙo. Ganin baya nan ya sa ta fito ta murɗa a ƙofar key. Da sauri ta tsaya cikin ƙofar tana mayar da numfashi. Har yanzu kuka take tana baƙin cikin zagin cin mutuncin da yake yi wa iyayenta. Da tana da iko da ta ce ya daina, amma ta san Nuna masa damuwarta ma ƙara ingiza shi za ta yi. Kukanta ta sha sosai, ta share hawayenta, ta sake watsa ruwa ta kwanta. Baccinta ta yi mai daɗi. Bata bi ta kan ledar da ya ajiye ba sai da asuba da ta ji yunwa ta ishe ta, ashe gani ma ya kawo mata. Ganima ya kawo mata. Ta yi murmushi, ta miƙe ta nufi kicin, ta ɗumama naman ta ci, ta yi hani'an, ta ɗora da lemunta mai sanyi, ta sanya hijab ɗinta ta fice. Sai da ta je training space ɗin sannan ta cire hijab ɗinta ta rataye jikin ragan. Ƙwallo ta fara motsa jikinta. Duk abin da take, Asim na saman jikin windon na ɗakin sa yana kallonta, ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Ko manta bai san me yasa baya gajiya da kallonta ba. Ajiyar zuciya yayi lokacin da ya ga ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta nufo faɗin nasu. Komawa ya kwanta, kasancewar yau ba zai fita ba sai yamma. Miƙewa ya sake leƙa ya gabata a gurin, ya san ta shigo. Ya yi murmushi ya buɗe ƙofar ya fita. Ɗakin Mimi ya buɗe ya shiga, ya zuba mata ido tana kwance saman gado tana ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Rufe mata ƙofa ya juya. Ya sauka ƙasan ya zauna a dining ɗin yana jin ƙamshin girkin nata ya cika gidan, ya ja fasali ƙamshin gwanin daɗi, ya miƙe ya nufi kicin ɗin, ya tsaya jikin ƙofa ya zuba mata ido. Ta cire hijab ɗin ta ci ɗan mara da shi, tana ta suya dankalin turawa, kunnenta manne da bluetooth, tana bin waƙar Gwanja ta mamar mamar, tana rawa abin ta zame masa kamar TV ta yi. Ita ko nauyin jikinta ba ta ji, ko da yake ba jikin ne da ita ba, dama uban hips da ɗuwayuka kawai ke janta. Duk ta ɗauke wuta saboda wani baƙon abu da ta ji ƙamshin turarensa ya fallasa sirrinsa, sai da yawun bakinta ya ɗauke lokacin da ta ji yana yawo da hannunsa a rigarta. Ƙasar cibiyarta hannunta ta sa ta janye hannunsa cikin tsoro. Tuni idanunta suka kawo ruwa, tunanin da rashin kunyar da ta yi masa ne zai ladabtar da ita. Ƙasa ta yi ta durƙushe, jikinta har rawa yake, ta ce, "Wallahi aljannu ne suka tashi jiya, yanzu ma idan ka ce za ka yi wani abu sake tashi za su yi." Damƙar gashin ta yi ta sanya hannunta ta toshe kunnenta, jikinta har yanzu rawa take yi da gashin nata ya miƙar da ita, ya haɗa ta da jikin cabinet, ya matse ƙugunta da nasa, ya ɗago fuskarta ya zuba idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir da jaraba, ya ce, "Ashe ko yau za ki hau bori a gidan nan? Ai ban san kina da aljanu ba, da tun na tashe su ta ƙarfi." Yana faɗin haka ya murɗe gas ɗin ya sake manna ta da jikinsa, ya ɗago fuskarta ya ɗaure fuska ya ce, "Ki daina yi min kukan nan, bana so na faɗa miki. Idan kika ƙi kuwa zan saki kuka mai dalili yau yau ɗin nan." Har ya kukan ta ya sanya hannu ya ɓalle mata botul na rigarta, ta rutse idonta. Jikinta na rawa na rawar gangi ta ji bakinsa saman kunnenta ya zura harshensa ciki yana lasa bayan kunnen nata. A hankali ya gangaro bakinta, ta janye ta silale ƙasa, ya bi ta da sauri ya baje ta a ƙasa, ya bi ta ya turmushe, ya sanya hannunsa biyu ya fara shafa bust ɗinta yana ƙoƙarin tura bakin shi cikin nata. To masha Allah, bari mu dakata a nan, sai cikin shiri na gaba mu ji yanda za ta kaya. Da haka ku kasance tare da tashar Auta Novel TV domin samun ci gaban daɗaɗɗen labarai. Kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora.